Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Da fatan ka yi min zane na.
Ina na hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba, sai na ci maka mutunci. Banza, shashasha, ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta bada nan ba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka daga.
Wallahi sai na daga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layi, sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan masa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Al-Rahuz Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Ba ɓatawa ko an.
Ka dawo ranka daɗe.
Yawwa. Ka zo nan. Daga yanzu har zuwa cikin talatinin dare, har wayewar gari na safe, kar ka bar kowane ɗan iska ya shigo gidan nan da zama cewa ya ka ƙarata.
An gama ranka daɗe. Wannan ai ba baƙon aiki ba ne a wajena. Ba sai ka maimaita mun ba.
To shikenan. Waye zai ce ku yi shimfiɗa ko ina? Zan take mutum in take banza, kashe banza, ba abin da ya dame ni.
Cap ijan. Yau an aikata wata barnar kenan. Sai Allah ne ya san ɗan wa aka karya ko dabbar wani talaka aka kashe.
Baba.
Lafiya kuwa?
Kuɗi nake so.
Kuɗi?
Eh, ƙwarai.
Ka je can ma'ajiya ka ɗibi yadda kake so. Ka ji ko? Kuɗinka ne ba kuɗin wani ba, kai nake tarawa.
Na gode, Daddy.
Ka yi sha'aninka yadda kake so.
Na gode, Daddy.
That's good, my son.
Alhaji Biliya fitaccen mutum, hamshakin ɗan siyasa da sunansa ya amsa kowa gida da daji. Ya shahara ta fannin ɗimbin dukiya, ƙarfin iko, izza gami da ƙarfin faɗa a ji a gwamnati, kasancewarsa tsohon ɗan majalisar dattijai kuma tsohon ministan tsaro. Abu ɗaya ne rauninsa, abu ɗaya da ya fi so fiye da komai, da yake jin zai iya yin komai saboda shi, wato ɗansa ɗaya taltilo da ya mallaka a duniya, Hassanu.
Ya aka yi?
Hassan ya karya min hannun ɗana. Yanzu haka yana can a kwance a yashe.
Kai kuma fa?
Irin rayuwa ce.
Wallahi ba za mu yarda ba. Sai an bi mana hakkinmu. Shikenan kawai yaro a ce ba a iya saka shi, ba za kuma iya hana shi ba. Wallahi na rantse da Allah sai mun kai ƙara.
Kinga, kun ga wannan. Ki je ki sa mai ɗori a ɗora ɗan naki, kin ji ko? Sannan ku ɗauki sauran ku ci kaji ku kuma dai ce ba ne. Kai kuma da kake cewa sai biye ma hakkinka, ka je duk inda zaka je a ƙasar nan ka kai ƙara ta.
Sai mun kai ƙara kotu.
Ina jiran ka.
Haka nan kawai a ce an karya min yaro, an ji ma yaro na rauni, amma a ce ba za ka ɗauki ƙwaƙwaran mataki ba. Ba za mu yafe ba. Sai mun ɗauki ƙwaƙwaran mataki, sai na kai ƙara kotu wallahi.
Da kuɗin ka karɓa ka je ka jinya yaron ka, don ku kotun ka je ma tare da su baka ta fita abin da ya baka.
Kai, wato har da ku ake haɗawa ana zalunta al'umma ko?
Marasa rabo sai ku bar gurin tunda ya gama da ku.
Kai, ka bi da hankali fa.
Za ka kawo kuɗin ƙara. Sannan me sunan yaron da ya taka ma yaro?
Sunan shi Hassanu.
Eh?
Kwarai.
Hassanu? Ba dai Hassan ɗan gidan Alhaji Biliya ba?
Eh, shi. Wallahi shi.
Za ka yi hasarar kuɗinka a banza. Saboda duk garin nan babu kotun da za ka je saurari ƙararka. Daga ƙarshe ma za a watsar da ita.
Yanzu shikenan a ce mutum ya ji wa yaron ka ciwo, amma ka ɗauka kai wa hukuma, hukuma ta ce san ba za ta iya wani abu
Kai malam. Saboda ina son ka da alkhairi ne nake faɗa ma gaskiya. Da kaina nake so sai in baka dama ka je ka kai ƙara. Duk lokacin da aka kawo ƙarar yaron nan muka yanka masa sammaci, kuɗi muke samu. Daga ni har alƙali da ma'aikatan kotun nan. An kai ƙawarsa ya kai su 50. Ba a taɓa nasara a kansa ba. Ina jin kai baƙo ne, baka san waye Hassanu.
Kwarai kuwa, ni baƙo ne, domin kuwa ina mai tabbatar maka da cewa dududu ban wuce wata ɗaya a garin nan ba. Domin hatta al'ummar unguwarmu sun faɗa min cewa ko da na kai ƙara ko ina ne ba zan yi nasara ba.
Saboda sun san za a ɗaure ka akan gaskiyarka.
Yanzu shin menene abin yi?
Akwai abin yi abu biyu. Ko dai ka yafe, ko ka ja Allah ya isa.
To ko in dai haka ne, Allah ya isa.
To, yafi.
Kai guys, akwai sati mai zuwa akwai casu. A radin Allah tun magariba zan shiga club wallahi.
Ko shine wanda aka ce Bobby High zai zo ya rikirkita garin?
Kana da labari kenan.
Za a ruɗe garin nan.
Rudewa ka kai, ni fa bari ka ji, ni fa har na je na haɗo squatin ma da zan zuba.
To baba, mun turo fa kokon bara gurinka. Kai za ka haɗa mu, ka fito mana da shigun yadda za mu rikirkita ba raini.
Waye kake tunanin zai raina mu? Ni a lamura na babu raini ko kaɗan.
Ni ne shaida.
Duk garin nan waye bai san cewa ni ba na shakkun naira ba?
Babban yaro.
Akwai fitar da guys kunya wallahi.
Ranar nan akwai squad.
Dakata, ka fita da ni ko na fita da kai.
Kai matsala ta da kai kenan. Duk inda ake yi magana kai aka ce kake sayar muke sayar kai ka ba. Ka gane mana.
Kaga harkar da zai ta kyankyasawa masu satan ko? Ya ka gani?
Kai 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 kai.
Amma kai mugun maƙaryaci ne. Ai ni ban san cewa kai babban huhulahu ba ne sai yanzu. Labarin da ka bani ba haka ka bani shi ba ai.
Ai wannan da ke gani, duk yanda mutum ya kai ga siffanta ɗan adam, dole in ya zo nan gurin ya haƙura. To ta ina ma za ka fara fasalta wannan abin?
Baba, irin hannunka ne.
A'a. Let me try my luck.
Babban yaro!
Sai ka kawo ta.
Bigi!
‘Ya'yan mata. Ya ana miki magana kina wani basarwa? Eh, ko baki san da wa kike magana ba ne? Ya kamata ki san cewa duk 'yan matan da suke nan so suke na tsaye da su na yi musu magana. Ke ki gode wa Allah har na baro inda nake. Na taso ina miki magana kuma kina basarwa. Eh?
Dan Allah malam, ka kauce mun akan hanya na wuce. Akan me zaka sadda ni akan titi sai ka ce wata 'yar tasha?
Ah, ina da 'yancin na tsaye da duk wata yarinya da take nan area. Eh, kuma ta tsaya ta saurare ni. Hala ko ni baki san ko ni wane ba ne. Hassan ɗan gidan Alhaji Biliya.
Ai kai ba komai ba ne. Ni na zata cewa zaka sanar da ni kai ɗan gidan limamin garin nan ne.
Zan gaya miki, ni na yi soyayya da 'yan mata kala-kala. Na yi da Baturiya, na yi da Balarabiya, na yi da Indiya miya lala, ke har Chinese ma na hira da.
Allah ya isa.
Shh! Allah ya isa ta fi dubu a kaina. Ni sai nan zan iya kasancewa silar ɗaura ubanki. Wajen da gani.
Haba Hassanu, rabu da ita haka mana. Je ki kin ji? Ya haƙuri.
Akan me za ka bata haƙuri? Ko kai ɗin nan baka wuce na kwarara maka mari ba. And I'm warning you for the last time, kar ka sake min irin haka.
Hassan, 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 Hassan ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ashe duk irin yadda mutum zai kame, duk irin yadda mutum zai nuna ba ruwan shi da kowa, a'a, dole sai wani ya zo shiga rayuwarsa.
Hadda mari?
Wallahi umma, mari na yi. Ko kun da kuna iyaye na, ba zan iya tuna ranar da kuka daga ni kuka sarara min mari ba, umma.
A'a, a'a Salma. Mu baki ma yi mana abin mari ba. Dan ni ba zan iya tuna ranar da muka daga daidai da ɗan Ali, ba zan iya tuna ranar da muka daga yatsa muka nuna miki ba. Kuma wannan ɗan iskan yaro shine mutum na farko da ya ɗaga hannu a kan titi ya sharara miki mari.
Allah ya isa.
To wallahi sai na bi kadin wannan al'amari. Sai na bi kadi, ke ji na gaya miki. Ba zai yiwu in tsaya in bai wa 'yata kyakkyawar tarbiyya haka kawai wani ɗan iska ya tare ta a kwararo ya share ta da mari. Wallahi tallahi ba zan yadda ba. Kin ji na gaya miki.
Amma ka san malam, lamarin yaron nan ba yadda aka iya da shi saboda ɗaurin gindin da ya samu daga wajen iyayensa.
A'a, ba zan iya daurewa ba zalai, kin ji na gaya miki. Wallahi ba zan iya daure wannan al'amari ba. Idan da ni ya mara zan iya yafe masa. Ewa, amma dai a ce ya ɗaga hannu isharare Salma da mari a tsakiyar titi, wallahi ba zan iya ba. Kin ji na gaya miki. Ai na san gidan uban nasa.
Malam, malam.
Yaro, ka san Allah sai na shiga. Ban ga dalilin da za a keta wa ƴata haddi a tsakiyar titi sannan kuma a ce ba zan shiga ba. Wallahi sai na shiga.
Me kuma yake faruwa ne haka? Kada in ce kuma an sake kawo ƙaran yaron nan ne.
To na ga wani mutum suna kokawa da mai gadi. Ko naka sake karyawa. Ina zuwa.
Baka isa ba. Wallahi ba sai na ji dalili. Ka kiyaye ni wallahi tallahi. Sauke ni, ka sauke ni. Ka je ni ce, ka je ni, ashirin, a je ni, a je ni. Kai ne mai gidan ku? Ɗanka ne ya je ya gamu da ‘yata, ya tsintsinke ta da mari haka kawai ba ta yi masa komai ba, dan kawai ya yi mata magana ta ƙi sauraronsa. Shi kenan ya kama ya tsintsinke ta da mari.
Ita ta aikata laifi. Me yasa ta ki sauraron sa?
Ta saurare shi? Dan me za ta saurare shi? Ai ni ‘yata ba fitsararriya bace irinsa. ‘Yata ta ƙoshi da tarbiyya. Babu abin da ta sani sai bin na gaba da karatun Alƙur'ani. Dan me za ta tsaya ta saurare shi? Ta saurari wannan shekakken yaron? Shi din me?
Ka gama?
Ban gama ba, ban gama ba, ban gama ba. Na ce Allah ya isa, Allah ya isa. Idan kuma kar kai tunanin a nan duniya babu wanda ya isa da kai, ya an yi maka Allah kana kallo na shekeke. Billahi lazi za a je gurin da Alƙur'an babu wanda ya isa, ba wanda yake da wani iko wallahi. Na ce Allah ya isa.
Alhaji, ka bani dama na mai da martani da hannuna.
Kyale shi.
Na ce Allah ya isa.
Baba, wai ya ake kake barin irin waɗannan mutanen suna zuwa suna gaya maka magana yadda suka ga dama?
Kyale shi Hassanu ya gama faɗan abin da yake so ya faɗa.
Ai ba zan gama ba. Wallahi ba zan gama ba. Na ce Allah ya isa. Allah ya isa. Kuma kar kai tunanin wai Allah ya isa kalmar nan da na faɗi. Allah ya isa, kar kai tunanin ba za ta yi maka komai ba. Billahi lazi. Ha. Allah ya isa. Na ce Allah ya isa. Bari ka gani kafin nan da ka bar duniya. Na ce Allah ya isa. Tup, tup, tup. Allah ya isa.
Kai. Kai. Me? Kai maza ka fita daga gidan nan kafin raina ya ɓaci. ‘Yarka ai ba mata komai ba.
Hakan?
Ka je ka tambayi abin da aka yi ma sauran matan. Idan kuma so kake a yi mata abin da aka yi ma ragowar, wannan ya fi komai sauƙi. Mu zuba mu gani.
Yo, na nawa? Na nawa? Mutumin da aka ci aka keta mutuncinsa a kan titi, aka mari budurwa a tsakiyar gari har a gaya wa mutane wai kai, kai, ko da ni ana ta manyan arna wake ta su ci wake.
Ku bani da wannan mutumin.
Wallahi na faɗi Allah ya isa. Tup, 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 tup. Allah ya isa.
Ka san gidansa? An gama.
Allah, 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 ya Ubangiji, Allah, ya Allah, ka nuna min ranar da zan ga yaron nan ya shiryu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Garba ko?
Eh, ni.
Mu je, mu je, mu je, mu je office.
Lafiya, me ne muku?
Idan muka je za ka ji ko me ka yi.
Ba inda zai je. Akan me za ku tafi da shi? Me ya muku? Laifin me yayi?
Ai ba mu ake yi wa laifi ba. Jama'a ake yi wa laifi su kawo ƙara wurin mu, mu kuma mu bi musu haƙƙi. Mutumin nan zuwa ya gidan wani bawan Allah ya ci masa mutunci, har ya ce zai kashe shi.
La, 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 ni ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Na shiga uku na. Baba, ni na janwo maka abin da ya faru. Da ban sanar da kai abin da ya faru ba, da hakan nan bata kasance ba.
Kai, ka wuce kawai mu tafi police station.
Wallahi ba inda za shi. Ba inda za shi. Laifin me yayi?
Ya zaka ce ai ƙarya ƙarya ne wallahi tallahi.
Ba inda za shi, wallahi ba inda za shi. Akan mai me yayi? Me yayi?
Ah!
Kaga, ka gaya wa matarka ta ƙyale ka mu tafi da ita ko mu haɗa da kai da ita duka mu wuce.
Ba inda za shi.
Zulai, ya isa haka. Ki ƙyale su su tafi da ni, kar ki sake saka bakinki a cikin wannan al'amari. Ki bar su su tafi da ni, idan sun ga dama su sa ni a inji su markaɗe. Ki dai ke dai ki tsaya ki kula da Salma. Ku kuma in kun ga dama yau ku niƙa ni. Sake rabu da su.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Allah shi ne gatan mu, kuma shi zai kare ka daga sharrin su. Malam.
Baba, me ya kai ka gidan mutum ka zazzage shi bai ci ba bai sha ba?
Allah taimake ka. Yaron wani hatsabibin yaro yake da shi. Haka kawai dan ɗansa ya gamu da ‘yata akan hanya ya yi mata magana bata saurare shi ba. Yaron nan da yake hatsabibi ne ya ɗaga hannunsa ya dinga tsandara mata mari a tsakiyar jama'a. Haka yake ya saba.
Duk da haka baba, baka kyauta mana ba. Me ya amfanin da ya sa ƙasar nan ta ɗauke mu aiki? Kuma ai tun da ka ce ‘yarka ce ya mara, me yasa ba za ka ɗauki ɗan ka kawo wajen hukuma domin a rama mata ba ko kuma a ɗauki mataki? Sannan ka ɗauki wannan abu mataki a hannunka, baba.
Wai in kawo ƙara nan wajen ku?
Nan wajenmu, ai abin da aka ɗauke mu kenan.
Allah ya taimake yaron nan fa gani nai an sha kawo ƙararsa gurin nan ya fi so shurin masaƙi akan abubuwa daban-daban da ya aikata. Amma da rana ɗaya ranka ya daɗe ban taɓa jin kun hukunta shi ba. Yana zuwa sai ka ji ya fita.
Kai, kana nufin ka gaya mana cewa mu ba mu san abin da muke yi ba?
Ah, ba haka nake yi barka kaɗi.
Eh? Kana nufin ka ce mu mun zama azzalumai kenan, muna tauye muku haƙƙin akwai da aka kawo? Eh?
Ba haka nake yi barka kaɗi.
Kamar yadda kake zargi haka mu ma kake zargin mu kenan. Ko? Kobra,
Yes sir.
ɗauke shi ka sa shi a sel.
Eh?
Kuma ka saurari abin da zan gaya maka.
Ranka ya ta fa aka mara. Ba ni ke da laifin ba fa. Ni fa ya dan mutumin nan ne fa ya mari ta fa.
Ka bari ina magana da ofisa tukuna. Ka gane?
To ai a fahimci.
Na biyu, ku aje shi nan da kwana 2 da horo mai tsanani akan abin da ya aiwatar, don ka ɗauki doka a hannunka.
Ranka daɗe.
Ka zo kana zage mu, kana ce mana mutunci akan teburin bisa kan aikinmu, kana nuna mu san aikinmu.
Ranka daɗe ka fahimci. Ranka daɗe ka fahimci yadda tsarin yake. Ni ɗansa ne ya mari ƴata. Shi ne ba fa ni ne nake da laifin ba.
Wa ya je gidan shi wancan bawan Allah ya mara?
A ka shaidi na je a yi masa.
To, muna mishi kashe shi a cikin sel. Tafi da shi.
Shi da kansa ya ce idan mun zo mu dandaka shi.
Yanzu ma yana yanzu ka buƙaci dandakewa kamar da ka ce dandaka.
Yaro wannan abu sai ba tsakanin ni da kai ba ne. Ni wannan faraha ce fa ni.
Take him out. Tashi mu je.
Ranka dai dan Allah kai ranka dan Allah kai mun la ilaha illa ranka dai.
Tashi mu tafi malam. Tashi mu tafi. Baka ji abin da ogana ya ce ba ne?
Yadda ya faɗin haka za ku yi masa.
La ilaha illa inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba sauƙi wajen dandakawa.
Ina ai wallahi har duniya ta naɗe ba zan taɓa yafa irin wannan cin mutunci da aka yi mun ba.
Gaskiya ne.
Zan ci gaba da yi musu Allah isa har tsawon rayuwata. Ramata a ce da mutunci na da darajata da komai a zo har cikin iyalina a ɗauke ni a kai ni cikin zaune gari banza, ƙartun wofi, 'yan fashi da makami, a aje ni har kwana 4 ana cin mutunci na.
Allah ya saka maka Alhaji.
Kai na wallahi zan rayu da wannan baƙin ciki har abada. Kin ji na gaya miki.
Ya haƙuri. Allah zai saka mu. Komai ya wuce.
Haruna kenan.
Dan Allah dan Annabi Abba, Abba ka yafe mu.
Kar ki ɗora wa kanki. Wallahi ba laifinki ba ne, ni na ɗauki wannan abun a matsayin muƙaddari. Ƙaddara ce kawai Allah ya turo mun dan i jarabce ni kuma na runguma. Saboda haka ki daina ɗora wa kanki wannan laifi. Babu ruwanki.
Haruna, do Allah idan ka koma gida, kaiwa shi wannan yaro da ike neman auren Salamatu, kai masa magana ka ce do Allah yi wa iyayensa magana su turo a zo a yi maganan auren Salamatu. Ko ba haka ba, kai ko ba shi kai ma ka shiga gida, kai sallama da su iya shi mahaifin nasa kai magana. Eh, gara ta tafi, ban san abin da kuma zai biyo baya ba nan gaba.
Sai na gama da kai, wallahi sai na gama da kai. Har kai waye Salisu, zan yi abu ka ce zaka shiga cikin maganar. Wallahi za mu raba gari da kai, na gaya ma. Ina jan hankalinka fa.
Eh, mai ba za a gaya ma gaskiya ba? A za a yi ka kulle mutum magidanci da iyalansa, ka kulle shi har kwana 4 a police station. Eh, ba za a gaya ma gaskiya ba? Kuma mutumin nan dan unguwanmu ne, kuma abokin babana ne shi. Waye kai da ba za a gaya ma gaskiya ba?
To shine me? Kai barin gaya ma, ko ubanka ne yi min sai na maganin sa.
Kar ka ƙara zagin ubana Hassan, kar ka ƙara zagin ubana.
Ni kake nuna?
Bai fi ubana ba.
Salisu, ni kake nuna ma?
Na nuna ka da yatsa.
Salisu, ni kake nuna?
Na nuna ka.
Wai, wai, Nura Salisu yake nuna da
Allah, kai, wai, wai tsaya. Wai me yasa kuke neman ku kwafsa a nan ne cikin mutane a dinga mana dariya? Kai Salisu, wai ka san da wa kake musaye yawu kuwa? Da Hassani kake musaye yawu fa?
Waye shi malam? Waye shi malam? Hasanin ne fa, me zai mu look akan ubana?
Wallahi
ba wanda ya isa kace ni sai maliki na.
Kai ka gani akwai dole kiyaye wannan haka.
kai ka ni gani da ya ka
Babban yaro makwaci da gwamnati ke dole
ka fasa, ka fasa. Ka fasa.
Kun zo cikin mutane mun gayyato guys, kun zo kuna mana irin
Kai malam, ba ruwanka, ni bana tsoron sa, me isa mu?
To ni na ce ma tsoron shi nake, amma ka gane irin su muka gayyato a wurin nan mana.
Ina ruwana da su?
Allah wari Allah.
Wallahi sai na barar da shi, sai na gama da shi. Wallahi ya isa. Can da nake ba wanda ya taɓa jan wannan musu mai tsawo da ni irin wannan, kuma duk wanda ya sai na koya masa hankali wallahi.
Haba Hassanu, me ka koyi yadda ake danne zuciya mana. Ka sani shi ma Salisu yana da zuciya, masifaffe ne.
Dalla ni zaka gaya wa cewa yana da zuciya? Har wata zuciya Salisu yake da ita? Banza, muna nan da kai zaka ga abin da zama su, wallahi tallahi sai na kashe shi.
Haba, haba Hassanu, me yasa kai baka da wata magana da duk wanda ya bata maka rai sai ka ce sai ka raba shi da wannan duniya? Me yasa? Hassanu, dan Allah, yi haƙuri, ka dubi girman Allah, ka yi haƙuri, in koma in kirawo Salisu ya zo mu tafi. Dan shi kansa na san a yanzu yana can yana da na sanin abin da ya haɗa ku da shi. Dan Allah ka yi haƙuri.
Ai nadama ma bai tukunna. Bai ma yi nadama ba, sai nan gaba kaɗan zai nadama. Ko ya nadama a gidan duniya ko ya nadama a lahira wallahi. Dan wallahi tallahi billahi lazi sai ya ga abin da zai same shi. Waye Salisu? Ƙarya yake yi wallahi.
Abin da ke tafe da ni Alhaji, na zo ne in yi maka nasiha akan abin da Allah ya ce a Kur'aninsa mai tsarki. Ya umarce mu da mun tarbiyyantar da 'ya'yanmu don su zama nagari. Idan suka aikata mai kyau suka zama nagari, to Allah zai so mu, ya so su, annabinmu ya alfahari da su. Abin da Hassanu yake ya kamata a tsawatar da shi, a nuna masa gaskiya, ya ji tsoron Allah, ya rinka girmama manya, ya daina aikata abubuwan da ba daidai ba. Don ita wuta jahannama makamashinta mutane da duwatsu wa'anda suka bijire a duniya
Ba su aikata alheri ba, to nan ne makomansu.
Dakata baba, ina ta jira ka gama, amma na ga alama maganganun naka ba masu karewa yanzu ba ne. Wa'annan maganganun da kake yi, ai a baya an yi samu malamai da dama da suka zo har gidan nan suka yi min wa'annan maganganun.
Haka ne, amma tunasarwa ne na zo in daɗa yi, kuma tunasarwa ga mumini mai imani ai daidai ne.
Abin da nake so da kai, naka ido, kana ji na? Babu yadda za a yi ɗana duniya ta shimfiɗa mai tabarma in hana shi kwanciya a tsakiyarta ya kaɗan naɗe yadda yake so. Rayuwar nawa take, wata ran ai sai labari. Allah ya hore mai ni a matsayin mahaifi, a matsayina na mahaifinsa. Ina da matsayin da ɗan nan zai aikata abin da yake so a cikin wannan garin, kai ba garin nan ba ma, a ƙasar nan gaba ɗaya. Saboda ka bar shi ya wata yayi abin da ransa yake so. Ka ji ko?
Alhaji, Hausawa masu karin magana, kaji suna cewa ka ƙi naka sai duniya ta so shi. Idan idanunka suka rufe, ka so naka, to sai ka ga duniya ta ƙi shi.
Au, tsanarsa ma kake so in yi?
A'a, ba manufata ba kenan Alhaji. Manufata a rinƙa jan mashi kunne, ya rinƙa aikata abubuwa na alheri.
To da ka saurare, ka ji abin da zan gaya ma. Ka san me yasa na bari ka shigo cikin gidan nan? Ba komai ba ne illa kana da wani matsayi. Matsayin nan kuma shine na aminin mahaifina. Ba don haka ba kai baka isa ka shigo cikin wannan gidan ka zauna a falon nan kana gaya min irin wannan maganganun ba har in saurare ka. Nan gaba kuma in ka sake shigowa ka ce za ka zo da irin wannan maganganun, wallahi ranka in yi dubu sai ya ɓaci. Ka ji na gaya maka. Wannan ai rashin hankali ne. Ɗana Hassanu, kar ka sake samun ido, ka bar yaro ya sake ya walaye abin da ransa yake so. Kar ka sake zo min gidan da irin wannan, in ba haka ba ranka zai ɓaci. Tashi ka je.
Yi haƙuri.
Tashi ka je na ciki.
Yi haƙuri, yi haƙuri. A yi haƙuri Alhaji. Allah shirya mana. Na baka lafiya.
Do Allah ka bani.
Kai tsoho. Mugu. Ai duk abin da kake faɗa ina jin ka. To ka sani. Wallahi, tallahi idan na sake ganin ka a cikin gidan nan sai na sharara maka mari wallahi.
Ni za ka mara Hassan? Ni?
Kai zan mara, kai zan kwaɗa mari. Ubana ne kai? Ko kai ka yafe ni? Duk duniyan nan kakaf mahaifina ne kadai ba zan sharara masa tafi ba.
Hassanu, ya isa ka. Abokin mahaifina ne, ai ka san shi.
Ina jin sa fa baba. Ina jin duk abin da yake faɗa maka. Har kana cewa wai ina za ka?
Kai.
Wai duniya ta ƙi ni, shi ya ƙi ni, duniya so ni, duniya ta so ni. To ba zan gaya maka idan duk duniyar nan kakaf za ta ƙi ni, mahaifina ya so ni, ai ni ban faɗi komai ba.
Ya haƙuri haka ya isa. Baba je ka. Je ma.
Wai baba me yasa mutane ne su ba za su ringa kare mutunci farin gemu? A
Mu shiga ciki.
Thank you, Daddy.
Yawwa, kai rayuwarka da kake so.
Thank you. You are the best dad.
A algabata malam.
Wani ƙarin zagin ne aka aiko ka da shi?
A algabarta malam, na ka fito kana kuka ne. Shi yasa na zo neman alfarma guda ɗaya dan Allah.
Wani irin alfarma?
Algabarta malam, in za ka yi muguwar addu'ar ka dan Allah kar ka sani a ciki. In duk shekantaka ta bana yi wa malamai irin ku. Dan Allah.
Ni ba na muguwa addu'a ga kowa. Addu'an da nake, Allah ya shiryi Alhaji, Allah ya sa ya gane gaskiya, ya sa shi a turba na gari. Kai ma ina roƙonka, kai mashi addu'a.
A'a, Allah gafarta malam. Addu'a ta babu inda za ta je, ni dai dan Allah kar ka sani kar haɗa da ni, dan Allah.
Salisu, duba boot ɗin akwai ragowar kuɗi kuwa, saboda ina ganin daga nan za mu wuce club ne fa.
Amma ɗazu kamar da ka buɗe na ga kuɗi bandir bandir fa a ciki.
Ah, okay, to ɗebo su, kowa ya zuba aljihunsa.
Sai godiya. Sai baba. Dajin da ake yi.
Buɗe mana Hassanu.
Ka taka shi ba! Inna lillahi wa inna ilaihi. Salisu! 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 Hassanu! Hassanu! Ka kashe shi ba! Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Salisu! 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 Wayo Allah na! Wayo! Wayo! Hassanu! Salisu ya mutu, ka kashe shi!
Ai daman sai ya mutu. Na gaya mai sai na kashe shi. Har shi waye zai nuna ni da yatsa, har yana gaya min maganganu irin wannan. Kowaye in yi kuskuren nuna ni da yatsa ko ya gaya min magana, sai na kawar da shi. Ka tashi mu tafi.
Me kake nufi, Hassanu? Ka kashe Salisu ba? A nan za mu bacci?
To ka zauna a kan gawarsa har 'yan sanda su zo su tarar da kai. Tashi mu tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hassan, ka dubi girman Allah. Kada ka yi min komai, kada ka kashe ni. Dan ban yi maka komai ba.
Ai kai kana mun biyayya. Kuma ba ka yarda musu ya shiga tsakanina da kai. Sai dai akwai abu ɗaya.
Menene shi, Hassan? Gaya min menene?
Idan ka kuskura maganan nan ta fita waje har aka san cewa ni na kashe Salisu, to wallahi billahi lazi sai na kashe ka.
Wallahi tallahi ne maka alƙawari. Wallahi babu mai jin wannan magana har duniya ta tashi. Sai daga gurina ne wallahi, dan Allah dan annabi kai min rai.
Duk duniyan nan kakaf kai kaɗai kai ka san maganan nan. Idan na ji maganan nan ta fita waje, to na san daga bakinka ne. Kuma kai ka san cewar duk abin da na aikata a baya da duk irin ɓannan da nake, ko gaban wa na ji ko kulle na aka yi, kwana 2 ne zan fito. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa. Ina rantsuwa da mahaliccina, idan na fito wallahi sai na kashe ka.
Ni maka alƙawari ba. Wallahi na ce maka wallahi tallahi babu wanda zan ji. Wallahi ba wanda zai ji. Wallahi.
To in kai haka ka tsawaita rayuwarka.
Wai kai wani irin matsoraci ne? Ka saki jikinka mana, ko sai ka bari an gane mu?
An gane. Yanzu ni da babu hannuna a ciki, me na yi?
Fita mun daga mota. Ka fita na ce. Sai da safe, matsoraci. Ka wanke hannunka da jikinka saboda akwai jini a jiki.
Zan wanke.
Sai yanzu ko? Ai na san wannan ɗan iskan yaron ne ya sauke ka. Ai kai yanzu sai dai ka kai matakin da sai dai mu zuba maka ido mu ga yadda za ka kare. Tunda mun yi iya ƙoƙarin mu ka daina hudda da yaron nan, ka daina bin yaron nan. Yaron da bai da mutunci, bai da tarbiyya, bai da da'a ko kaɗan, bai da wanda ke gaya mai gaskiya ko ya gyara a faɗin garin nan. Amma shi ke ƙoƙarin kana bi kana hudda da shi. Kuna taya wace wace tsakan dare, yawon banza da wofi.
A yi haƙuri yaya.
Ai kullum magana kake nan. Ai haƙuri, ai haƙuri. Shin wai ma me ya faru da kai ne na ga kana wani rawar jiki, kana wani bare-bare? Na san dai ni ba tsoro na kake ba.
Ba komai fa.
Ba komai?
Lallai Allah ya taimake ni. Bai ga wannan jinin ba. Wai wala na. Jinin Salisu ne yawa jikina. Sani baka da imani, baka da. Na yi da na sanin sanin ka a rayuwata a duniya. Sani baka da imani. Ka kashe Salisu ba za iya ganin shi. Salisu, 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 Sani ya kashe ka.
Ina sauraron ka, ya aka yi?
Wani abu ya faru jiya baba. Na aikata wani gagarumin aiki.
Wani irin aiki ka aikata?
Na kashe abokina Salisu jiya da daddare.
Wani laifi ya maka har kashe shi?
Cacar baki ce ta gauraye tsakaninmu da shi. Ya faɗa na faɗa har ta kai yana nuna ni ga yatsa. Na yi masa tsawa ya damun da martani da tsawa. Har ta kai yana nema ya zage ka.
Ya yi kuskure babba. Shin bai san halinka ba ne ko kuwa? Waye ya san da cewa ka aikata wannan kisan?
Babu kowa illa ɗaya abokin nawa Nura. Domin yana nan lokacin da na yi ribas a 100 na take shi da mota.
Je ka taho min da shi maza, ina son gan shi.
Yanzu nan jin to da shi?
Yanzu kuwa, don yana buƙatar a mai gargaɗi.
Ai na ja kunnensa tun jiya ai.
Duk da haka yana buƙatar a ƙara mai gargaɗi. Je ka zo da shi. Ni na ce ya taho da kai saboda kai ne wanda ka ga abin da ya faru jiya da dare.
Haka ne.
Abu dai ya riga ya faru, sai dai mu ci Allah ya kiyaye mu.
Ƙoƙarin kiyaye gaba ne ya sa na ce ya zo mu tattauna da kai. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu ga cewa an kiyaye faruwar hakan gaba, saboda faruwar tana iya yiwa a kanka ne.
Ni kuma, Alhaji?
Ƙwarai, matuƙar ba za ka rufe bakinka akan abin da ka gani ba, to ina tabbatar maka da cewa
zan kashe ka.
Kana ji da kunnenka ko? Yanzu abin da nake so shine ku je, kai ka tambaye shi nawa yake buƙata na daga kuɗi, in baka ka bashi, sannan ya faɗi ƙasar da yake so a kai shi ya je karatu, don kowa ma ya manta da wannan magana.
Alhaji, wallahi ba zan gaya wa kowa ba. Don Allah, don Annabi, ku taimaka ku banna a ƙasar nan. Don wallahi idan na bar ƙasar nan, mahaifiyata za ta zama cikin ruɗani. Mu biyu ne daga ni sai yayana, kuma wallahi yayana ba shi da ƙarfi, ni nake taimaka mata. Don Allah, don Annabi, na yi muku alƙawarin babu wanda zai ji wannan bayanin daga bakina.
Ba damuwa, idan dai kai wannan alƙawarin ai shi kenan.
Wallahi ba wanda zai ji wannan maganar.
Thank you, Daddy.
Haba Alhaji, me kake so yaron nan ya zama ne? Ni fa wannan abin ya fara isana. A ce yaran da suka taso tun suna yara ƙanana tare da Hassanu, a ce Hassanu ya kashe shi. Kenan mu ma nan gaba ba za mu tsira ba kenan.
Ke, hawai ne ki take yar mata in dai akan magana Hassan ne. Ki bari yaro ya sakata ya wala ya abin da ransa yake so, kin ji na gaya miki.
Ka tuna fa, idan fa babu fa duniya akwai fa lahira.
Kina da bisa rai kai lahiran mata mace.
Ah. Sorry, Dad, ai ban lura ce ka daɗe a tsaye ba. Ka ga rawa na kenan.
Yanzu na shigo, my son. Ina so mu yi magana da kai ne dama. Ka san bana son yi ma faɗa dan bana son ganin ɓacin ranka. Amma yanzu ya zama dole in gargaɗe ka akan abin da ka aikata. Baka taɓa yin kisan kai ba. Bana son ƙara ganin ka aikata haka.
Daddy, ai duk laifinsa ne. Shi ya janyo ya cece kuce da ni ya ɓata min rai. Idan samun wani baƙin ciki zuciyata ta rinka ta farfasa. Kuma gaba ɗaya na kasa samun sukuni. Ni a lokacin kawai ni gani ne idan ba na daina ganin sa ba ba zan huce ba. Shi yasa kawai na abu.
Shikenan, kar ka sake nan gaba kaji. Ka kiyaye.
Shikenan. Na zai yiwu. Sai dai in ba a sake min abin da abin nan ba. Ni da na san ma na yi a banza muna da takama ba wani da zai abin nan.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
Ya Nura, ashe ka samu zuwa.
Na samu zuwa, Nura.
Allah ya ji kan Salisu.
Amin. Kuma sai dai ku yi haƙuri, kun yi rashin amini. Take heart.
Ya na ganka kamar wani wanda kwai ya fashe ma a ciki?
Ba na jin daɗi ne. Kaina ne yake ciwo tun lokacin da na dawo daga jana'izar Salisu. Gani nake kamar mutanen gurin gaba ɗaya idan su ne yake kallo.
Sai kana lura, ka rinka ƙoƙari ka rufe abubuwa, kar ka kwafsa, sai mutane su ɗago ka su gane ka. Ka gane?
Wai Hassanu, me yasa baka zo jana'izar Salisu ba? Kuma ka san wannan yayan nasa ya dawo, wannan sojan yana gari?
Me zan ji ne? Me zan masa? Ai ni magana ta riga ta ƙare, kawai ya wuce kawai. Ai duk wanda ice zai taka na a garin nan, wallahi billahi lazi ubansa kowa sai na taka shi. Da kake magana wani yayansa soja, me shafe ni a ciki? Ko shi ne chief of defense, ya iya da ni, ba yanda zai da ni. Ba yanda zai gani nan gani nan bari. Mu je mu shiga mota mu tafi yawo.
Ba zan iya zuwa ko ina ba. Ba na jin daɗin jikina gaskiya.
Shikenan. Ka try da ka maintain, ka zama compose in one place. You don't have kana kallon nan kana kallon nan. In ba ka mutane su gane me kake ciki.
Nura, abin da ya sa na kirawo ka. Mutane ne suke ta raɗe-raɗe kan cewa duk abin da ya sanadin mutuwar Salisu, to da kai da Hassanu ɗan gidan Alhaji Biliya kuna da masaniya. Saboda an ce a ranar da abin ya faru, an gan ku a daren a wurin wata mahaɗa ta samari, kuma a daren ya haɗu da ajalinsa. Shi ya sa na kira ka Nura. Idan har Allah ya sa ka san wani abu, don Allah ka daure ka sanar da mu.
Ban sani ba. Wannan al'amarin mu ya fi ba mamaki. Mun ajiye shi a wani guri. Zai tsaya ya yi sayayya sannan ya ƙarasa gida. Muka yi sallama da shi, muka tafi. Sai da safe kawai mu ma muka ji wannan mummunan labarin.
Duk abin da ya faru da ɗana, kun sani, bayan da ban yi ba ya rabu da ku, ya ƙi, gashi nan shi ya mutu ku kuna raye.
Inna, dama ai ba za mu mutu tare da shi ba. Abokai da yawa suna mutuwa ne ɗaya bayan ɗaya, kowa da sanadinsa, kuma duk shakuwarsu. Wallahi, da na san akan wannan magana.